Salamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokacin a tashar mu ta Fa'ida. Barkanmu da sake saduwa da ku kamar lokuta da dama da muke kawo muku irin girke-girken mu na Fa'ida, namu na gida, na waje, wanda muka ɗan aro. Kuma a koyaushe mukan ce fa'ida taku ce, fa'ida tamu ce. Duk lokacin da muka sako wato girkin mu, muna so mu ga an yi commenting, an yi girkin, a ce a na yi girki ya yi daɗi, a'a kaza bai yi ba, na yi kaza bai yi ba. To duk muna son irin wannan comment ɗin a comment box ɗinmu. Kuma kar ku manta a yi liking, a yi subscribing. Subscribing shine idan kika ga subscribe za a danna ƙararrawa za ta fito in aka taɓa ta. To duk lokacin da muka kawo irin shirye-shiryen da muke gabatarwa, in Allah ya yarda uwar gida zai zo a gare ki. To yau za mu gasa biredi ne. Za mu yi wannan gashin biredi. Na san na kawo mana gashin biredi sandwiches daban-daban na kawo mana. To wannan karan ma mun zo da wani sabon salon daga kicin ɗinmu na Fa'ida. Kamar yadda kuke gani, gashi biredi na ne guda biyu. Zan iya haɗa guda biyun ko kuma zan iya yi da guda ɗaya. Zan yanka shi haka kamar yadda kike gani uwar gida, ina yankawa. Zan yanka shi. Kin san biredi yana da laushi sosai, in baka yi a hankali ba za ka iya yankawa ba daidai ba. Saboda haka dole sai an yi a hankali. Bari mu ga wannan ya yanku. Kin ga tsakiya na yanka saboda ina buƙatar tsakiyar da shi zan yi amfani. Kuma shi kansa wannan na ciki ɗin da na bari shi ma zai yi min amfani. Saboda haka nan ɗin bai yanku ba, zan yanka shi. Ba kar ki samu damuwa wai dan ya yage ko dan ya yi wani abu, a'a. Gashi kamar haka, a haka za mu yi su gaba ɗaya kamar yadda kika ga mun yi wannan. To duka haka za mu yi da iya yawan biredin da muke gani za mu yi amfani da shi domin karin kumallo. Saboda haka uwar gida, za mu ci gaba da yanyanka biredinmu kamar yadda kike ganin shi a haka. To kamar yadda kika ga na yanyanka biredin nan, na yanyanka shi kamar yadda na nuna miki tun farko. Ga biredinmu na gama yanyanka shi iya yadda nake ganin zan yi amfani da shi. Saboda haka zan ajiye shi yanzu a gefe kafin amfaninsa ya kuma dawowa. Yanzu zan fasa ƙwai kamar yadda kike gani a cikin wato wannan kwanon. Ƙwai na guda uku zan fasa. Sai na kaɗa shi kamar yadda za ki gani, yadda dai muka san dama ana kaɗa ƙwai, haka za a kaɗa. Sai in ɗan sa masa gishiri kafin idan ana ɗan daidai yadda kike ganin uwar gida zai yi, shi za ki zuba. Ga koren tattasai na, shi ma zan zuba a ciki. Shi ma zan zuba a ciki. Yawwa, wannan kamar ya ishe ni saboda ana la'akari da ruwan ƙwan, kar a cika masa tattasan da yawa. Sai tumatur shi ma za mu zuba a ciki. Muna kuma da tattasai, shi tattasan mu jan tattasai mai yaji, shi ma za mu zuba a ciki. Ba na so kuma yayi zafi da yawa, shi yasa zan ɗan zuba shi ɗan madaidaici. Sai kuma albasa ita ma. Uwar gida za ki iya yin fa wanda ya fi nawa yawa, wanda ya fi nawa yawa za ki iya yin sa. Ni yanzu ina yi ne saboda gwaji ne, kuma kin ga har ya shanye min ruwan ƙwan. Kenan kin ga sai na daɗa ƙara ƙwai. In ma ina so in yi wato ingredients ɗina gabaki ɗaya. Yanzu ga ganyen coriander da riga na siyo, ya ɗan fara bushewa saboda shanya shi ni nakan yi in zuba a mazubi. To shine yanzu na cira da na tsitsiga, shine na yi amfani da shi. Sannan da akwai garin tafarnuwa. Garin na yi amfani da shi, ba ita ɗanyar ginger tafarnuwar na samu na yi amfani da shi ba, garin ne. Sai black pepper.
Shi ma yana da ɗan yaji, bana da barkono a kusa shi ma balle in sa ya ɗan daɗa ƙarawa girki na armashi. Amma uwar gida fa za ki iya amfani da shi kamar yadda na faɗa. Za ki iya sa shi kansa wato barkonon a ciki saboda aƙalla dai girkin ya samu ya a ɗan ji spices a ciki iri daban-daban. Yanzu za mu zuba ruwan madara a ciki mu ci gaba da gaurayawa. To, yadda kike gani yanzu na saka butter ɗina domin ta ɗan samu ta narke kafin mu fara girkin. Zan jira ta ta ɗan narke. Na sa wutar kaɗan ne saboda ba na son kuma garin ina so ya narke ya babbake. So shi ne na sa wutar kaɗan, amma na ɗan daɗa ƙara ta saboda ya narke da wuri. Ba tunda ba soya za mu ba, ba ma buƙatar mai ya kasance ya yi yawa. Yawwa. To, yadda muke gani dai daga dukkan alamu ya narke, saboda haka zan jefa biredi na a ciki. To, biyun nan ma ba za su yi ba kenan a ciki, guda ɗaya zan yi amfani da shi kafin lokacin da in na gama sai kuma na yi amfani da ɗayan. Ga kayanmu da muka harhaɗa, muka cakuɗa, muka fasa ƙwai. Yanzu shi zan zuba a tsakiya. Za mu bari ne har can ƙasan shi ma ya soyu. Zan rage wuta saboda kar wutar ta yi yawa, ƙasan ya ƙone kuma bai gama soyuwa ba gabaki ɗaya. Ina so mai ya shiga ko'ina da ina na ƙasan biredin. Za mu bari ne har sai ya gasu ta sama. Uwar gida, kamar yadda wasu sukan yi, gaskiya ni ba na son yawan maiƙo. Akwai masu amfani da cheese, kamar cheddar cheese haka za ki iya amfani da shi, sai ki ɗora a kai, ki kuma barbaɗa ƙwan, sannan ki kawo shi kuma wato murfin. Kin ga kamar yadda kike ganin mun yanka wannan. To yanzu za mu mayar da shi kai, za mu daddanna shi don ya shiga cikin ɗan uwansa kamar yadda kike gani. To su suna amfani da cheese wasu, amma saboda maiƙo kar yayi wa mutum yawa, shi sa gaskiya ni bana amfani da shi. Saboda haka idan shi ma yayi, za mu yi ƙoƙari sai mu juya idan ƙwan ya gama shiga jikin shi ainihin na saman da muka yi amfani da shi. Kamar yadda kike gani, da na saka shi wancan biredin na tsakiya nan ɗin na lura yayi, shine sai na juya shi ma sai ɗaya gurin ya gasu. Amma in kina so ki daɗa gasa, dan ni dai in ya gasun ma zan ɗan daɗa gasa nan ɗin ya ɗan daɗa gasuwa sosai. Saboda kin ga na matsa haka akwai ruwan ƙwai kenan, bai gama gasuwa ba ta nan ɗin. To in ta can yayi zan sauke shi sai kuma na daɗa juyawa. To kin ga na daɗa juyo shi saboda can ƙasan kamar yadda na ce zan ɗan ci gaba da daddanna shi saboda ya gama gasuwa shi ma.
Frying pan ɗin nawa, saboda biredin yana da girma, kin ga guda ɗaya ya iya ɗauka. Amma in frying pan ɗinki babba ne, za ki iya amfani da biredi biyu a lokaci ɗaya, zai fi miki sauri. To, yanzu zan sauke shi, kin ga har ma ya gasu sosai. Saboda haka zan sauke shi sai in ci gaba da suya ta. Har yadda kike gani, kin ga gashi wannan shine biredin mu na ƙarshe wanda muka gama gasawa. Wannan ɓarin ƙwan ne, shi kuma wancan ɗaya ɓarin wanda muka saka biredi ne a jiki, biredin da muka yanke shi muka kuma mayarwa a jikinsa muka maƙale shi muka daɗa gasa su. Wannan shine biredin da muka gasa ya zama sandwich dai a yau a tashar tamu ta Fa'ida ta Kowa. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta mu ce. Kuma uwar gida, kar ki manta dai da subscription, a yi subscribing. Yanzu bari in ɗan nuna mana wata 'yar dabara, idan ba za mu iya ba da guda guda ba, za mu iya yanka shi yadda muke so domin a raba wa uwar gida take gani, za mu iya yanka shi a haka saboda a raba shi kowa ya samu. Wannan shine sandwich ɗinmu. Uwar gida, kin ga ga yadda sandwich ɗin yayi, kuma za ki iya ɗauka a ba wa yara da duk waɗanda suke buƙata za su ci wannan sandwich. Muna fata za a ci gaba da bibiyar mu ta wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Fa'ida ta ku ce, sannan kuma fa'ida ta mu ce. Kar ku manta da subscription, liking da sharing. Kuma a yi mana comment akan irin abubuwan da muke gabatarwa. Muna ganin comments ɗinku da yawa, amma muna so ya ƙara yawa, mu tabbatar da cewar dai ana gwada shi irin girke-girken da muke kawowa. To, sai mun sake haɗuwa a girkinmu na gaba.